Wannan shirin kamfanin Indomie Noodles ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
'Yata Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi? Lafiya.
Kuma ina dafa mata ita saboda tana kunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan lokacin da take karama tana kwaikwayon likita.
Da ka ci wannan za ka yi kwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Manya matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
Barka dai. Ah, Lala, ganyen shayi zaka bani. Me aka? Me aka wani ne ganyen shayi ne wannan? Ganyen shayi na ce, amma sai ka bani wannan abun nan din? Lala, ko abu. Abokina, ba ni shayi da Allah. Amma kana jina, ka sa min ganyen shayin da yafi kowane daɗi ba. Ka ji ko? Sauri nake yi, sauri. Da Allah. Maza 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 maza, dan a tafiye muke, a hanya muke. Suna ka ba shiga so? Me haka? Ba ka da hankali ne? Ya ce samun ganyen shayi mai daɗi. Ya samu wani ganyen shayi mai ɗaci. Ba zai kai ba ka da mutunci ne.
Wannan sai a ce shi ya fi samu.
Ya ɓata min baki, me haka ne?
Ya wuce.
Gafara
Shayin da yake samu.
Me haka?
Me faru?
Ya za mu je can mu sha wahalar shayi, mu je can mu sha wahalar shayi, kuma ka ci mun nan wajen shine kankat kuma da za su bada shayi mai daɗi, kuma na zo kuma shi musul na ji shayin ba daɗi.
Kan garin nan babu wajen da yake wannan. Ya kamata ka yi haƙuri mu je gida, ba mu sani ko za a iya samun sa.
Zo mu gaida Amsat Black Tea, sun kware ganyen shayin mu mai kyau da ya zaga.
Amsat Black Tea yana ƙara lafiya, yana washe ƙwaƙwalwa da kuma saka kuzari. Amsat Black Tea. Ga masu buƙatar ganyen shayin mu, wato Amsat Black Tea, za ku iya samun shi a dukkanin shaguna da ke cikin gari da kuma kasuwanni da kuma manya-manyan kasuwannin mu suna nan da akwai manya-manyan dilolin mu suna ba da shi, sannan kuma cikin unguwanni da ƙananan ƙananan shaguna duk za ku iya samun Amsat Black Tea.
Baby, baby, eat Indomie noodles.
Wannan Indomie da daɗi, ƙaro. Ƙaro. Yawwa. Ƙaro. Ba zafi?
I will always give you Indomie.
A'a, rage, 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 rage wannan. Ƙaro.
Mu Dije za ta yaudara. Muna gani za ta fara soyayya da wannan farar fatar.
Wato muna fama da ita da fadawa da mutanen gari. Duk wata masifa akan mu take karewa, babu dare ba rana muna faɗi tashi akan DJ. Amma yaudarar mu take yi. Ta yi adalci?
Wato dan kama mun da mai gari yasa aka yi shine ta samu dama har ta aikata mana wannan, take shirin yaudarar mu.
Bai kamata mu ɗare wannan farar fatar ba.
Kwarai kuwa, dole sai mun san dalilin da yasa farar fatan nan ya shigo har ƙauyen mu har ya fara soyayya da DJ, ita ma take shirin yaudarar mu. Shi yasa ɗazu na ce maka ka rufe shi ka dakata, mu san dalilin da ya kawo shi tukunna. Ina nan ina tunanin ma yadda za a yi mu mai da shi baƙar fata. Dan dole sai ya koma.
Audi, ai masifar da za mu saka shi ma dole sai ya koma baki. Kai idan akwai abin da ya fi baki ma sai ya koma. Ai ina ga samu za mu mu ɗore shi ya sha rana. Mu samu ƙasa, kai duk wani abu da zai maida shi launin baki mu sai mun maida shi.
Dije.
Zuciyata wani suka take mu, ana jin daɗi. Wallahi akan da ba abin da ba za mu iya yi ba.
Kai! Wallahi ba zai yiwu ba.
Wai kai ba na ce maka kar ka ƙara zuwa ƙofar gidan nan ba?
Wai Hajar, me yasa kike haka ne? Ta ya za a in daina zuwa gurin ki? Kin fa san yadda nake bala'in san ki. Ai ba zai yi in daina zuwa ba.
Ni gaskiya ba na son ka, yaya nake so.
To shi Balelan yana son ki ne? Naga Balelan baya son ki.
Wa ya gaya maka?
Kin ga, ki kwantar da hankalinki. Ni da ke ma haɗu murfa juna asiri. A samu a sha fati a ɗaura auren nan a garin nan, a yi biki, babban biki. Kaka fa ta riga ta amince. To wa kuma muke jira? Kin ga.
Ita baban ce ta ce? Kai?
Kai Balele, kadda zuwa ya tsokano su. A'a.
A'a.
Kaka?
Hai.
Ashe kana nan?
Wallahi. Ai tun ɗazu nake ta tambaye ki, ashe kina cikin gida.
Lafiya kalau wallahi, ina nan lafiya kalau.
Ai.
Yaya na gan kwatsar da mutuniyar, lafiya dai ko?
A lafiya lau.
Wallahi Balele in ya bari ya shiga hannuna, Allah kaɗai zai cece shi ba mutum ba. Saboda Balele yanzu ya shiga halin ɓeraye. Ɗan zago? Amma dai babu wata matsala tsakaninku da Hajara ko?
To ana dai ɗan lallaɓawa.
A'a, ka faɗa min gaskiya, ni ba na son ka nemi rufe-rufe. Faɗa min gaskiya, ga ni gata. Hajara.
Ni gaskiya.
Ke! Ina tarwatsa miki ƙwaƙwalwa yanzu. Ba kya son sa.
A'a kaka.
Ka ƙyale ni da ita.
Tana sona, tana sona.
Ki faɗa min in ji sosai, ban ji ba sosai.
Eh, ina son shi.
Yawwa, tana sona.
To alhamdulillah, haka nake son ji. Haka nake son ji, ɗan zago.
Yawwa.
To na gode Allah.
To yayi.
Na yabi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama tunda kike ƙaunar ɗan zago.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh.
Allah ya muku albarka gaba ɗaya. Allah ya baku zuri'a ɗayyaba.
Amin, amin ya Allah. Amin kakus. Ah. Yawwa, to kin ga yanzu. Na gaya miki kaka ta amince. Ki bari mu haɗu mu yi biki wanda ba a taɓa yi a garin nan ba. Kin ga fa yanzu fa guje-guje yake yi fa, Allah ya sa ma ƙwaƙwalwarsa sai ta uwa.
Wallahi da sai da ka faɗa mata, wallahi da sai na.
Kaka!
Kana ji, tsaya ka ji, tsaya.
Ah, to shikenan.
Shikenan.
Na gano bakin zaren. Wato ke in dai ya za a kira kaka shikenan, to ai an gama.
Allah ya kawo ki. Wato DJ, kin ba mu mamaki. Wallahi. Faɗi tashi na garin nan, matsalolin gabaki ɗaya garin nan akan me yake, ibtila'i ba wanda ba mu shiga ba. Amma duk ki kaura wannan abin sai kin yaudare mu, DJ.
Yanzu har a garin nan akwai wani namiji da zai burge ki bayan mu?
Gaya mata dai.
Kin ban mamaki. Na daɗe ina mamaki. Akwai wai ma me kika gani a gurin wannan farar fata kika je kika fara soyayya da shi? Eh, ga mu san talan samarin ki a garin nan, amma shi ne kawai sai ki je ki fara. Ko da ke kya yi ai farar fata ne.
Eh, ya fi mu kuɗi.
Ya'una, Audina, wallahi ba laifina ba ne, wannan abin da ya faru ne saboda innata.
Innarki?
Innata ce take takura min sai na je gurin shi. Ba na son shi. In na ce zan zo gurin ku sai ta ce ba zan zo gurin ku ba.
Haba. Da na ji, ni dai na san ta ji za ta yi. Dole sai mun kwanta gidan nan. Saboda abin da dai bata kyauta ba. Ba na san ciwon da Dije ba za ta yi mana haka ba. Shi take sa ta riba. Kai, ni dai abun ya daɗe yana ban mamaki a ce yadda muke da ke a garin nan a ce ki je ki saboda wani ya zo farar fata ki je ki fara soyayya, ba zai yiwu ba.
Ni ma duk abin da na gani kenan.
Ai kun san ina son ku, ba zan guje ku ba ko?
Na san ba zai yiwu ba yadda muke da ke. To, ina zuwa. Yanzu zan dawo.
Ina za shi?
A kwantar da hankali.
Zan dawo.
Zan na saka shi dan wani aiki ne zai je kaddamar da shi, kin san akwai matsala. Yanzu dai mu je wajen bishiyar can mu zauna.
Aiki kuma?
Ke dai to mu je wajen bishiyar can. Akwai matsala ina gaya miki, dole sai ya je ya kaddamar da aikin nan.
Wani irin aiki ne da ba za a gaya mun shi ba?
Kar ki wani damu.
Ba tare muke aikin ba da ku.
Eh, wannan tsakanin ni da shi ne. Kin gane ai. Kar ki damu, yanzu zai dawo.
Ni fa abin nan ya fara bani mamaki. To ya za a yi yau fa ne a ƙa'ida za mu bar wannan ƙauyen mu shiga ƙauyukan da ya rage mana. To amma Oga John ya ce lallai sai mun ƙara sati ɗaya.
Ka san me yake ɗauke mai hankali?
Sai kin faɗa.
Gaba ɗaya yanzu tun da muka zo garin nan daga ganin yarinya, tun da muka shigo garin nan da muka shigo ga yarinyar nan gaba ɗaya hankalin shi ya koma kanta. Oga Nura, yanzu aka za mu ci gaba da tafiya.
Gaskiya ba zai yiwu ba. Shi yasa kika ga gabaki ɗaya na riƙe lissafin nan. Saboda ko da yaushe sai muna yin wannan lissafin. Saboda shi ma kin ga ba kamfaninsa ba ne. Cin arziki ya zo kamfanin. Ba za mu taɓa yadda kamfanin nan ya yi asara ba.
Hato. Kawai samun shi za mu yi, ina ga kawai mu mishi magana.
Shi ya sa na ware feji na musamman duk lokacin da ya ba da kyautar Indomie sai na rubuta domin a cikin kuɗinsa gaskiya zai asara.
Hakan da za ka yi shine ma daidai ai. Amma a ce za a tafi a haka ai ba zai yiwu ba. Mu ba mu da abin yi ne muka zo muka zauna.
To yanzu kina ganin idan na gaya mai haka zai yadda kuwa?
Sai ya yarda mana, amma ban sani ba. Ka dai yi magana da shi ka ji abin da zai ce.
Har ni fa haushi nake ji idan yana yi.
Kai kake jin haushi ko?
Hey, hey, what are you guys saying?
Nothing.
We are just calculate, sir.
Abin da ya gaskiya dai ba daɗi. Yanzu
Yanzu ka lissafa mana na ɗazun nan.
Eh, ni ma tunanin da nake kenan.
Mu gani.
Akwai katan huɗu na ɗazu.
See, you guys should listen very well. I keep hearing DJ, DJ, DJ. I don't know what you guys are saying, but let me tell you guys, I really love DJ. And I'm thinking to get married to her. I really love DJ. She's my life. I love her so much. Put that in your brain and in your brain also.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani ɗan iskan ne ya jefe ni? Kai, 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 kai. Waye wannan? Tar uba.
Wa ƙaura. Yawwa. Bari in je in nemi taimakon ƙaura. Ya taimaka min mu je mu maganin waɗannan 'yan iskan yara. Tunda bai san ni na doke shi aka ba. Ƙaura, ƙaura. Wallahi dama kai nake nema.
To gani a banza.
Salamu alaikum.
Na gajiya.
Da Allah dama neman ka nake mu je mu kama yara na jikokin mai gari rama abin da suka yi wa budurwata.
Yau kuma?
Warai.
Amma Ado, duk inda ɗan iska ya kai ka kai.
Kamar ya?
Ka ɗauka ban san cewa kai kama kamun itace ba? Ai daman neman ka nake. Kuma yanzu gashi ka kama kanka da kanka.
Kamar ya?
Oh, kaga kazan nan ta yi kwai, ta tara 'ya'ya birjik. Allah da iko yi. Ah, ranka ɗe. Ya naga kana leƙe, ranka ɗe? A ba kowa fa, ranka ɗe.
Ba ga yaran nan ba?
A'a, ba ɗaya ni da na gani ranka ɗe a nan. Ba kowa.
To ka sai hular kwano.
Na fi minti 10 fa a nan.
Ka sai hular kwano to.
Ta me?
Wa?
Ye?
A'a, akwai haɗari.
To.
Ai ba ka wai daga ji, daga ji. Tau!
Ye?
Alquran.
Wannan yaran?
Ƙwarai kuwa. Yawo suke da basusa. Ka san basusa?
A'a.
Danko. Na yi juyin duniya a raba su dankon nan yaran nan taki.
A yau ranka dai, ai laifinka ne. Mataki ne baka ɗauka ba.
Eh.
Amma ni yanzu ba wannan ce ta kani ba.
Yaya maganar?
Abin da yake tafe da ni.
Eh.
Maganar gona.
Maganar gonan nan yaya?
Yawwa, ita ta kawo ni.
Ya sallama ko bai sallama ba?
A'a. An dai samu gona ma kaɗaiɗiya.
Madalla.
Irin fankamemiyan nan, irin wadda kake so.
Madalla.
Amma ya ce abin da za a bashi miliyan 2.5.
A haba, ai ya tsawwala. Haba.
Ni ma dai haka na gani.
Yaya za a ce miliyan 2.5?
To.
Do Allah do annabi ka sake koma ka same shi. Ka ce do Allah do annabi in ya siyar miliyan 2.
To.
In Allah ya yarda.
To.
Da an yi mutuwa zai ga na kawo masa kuɗi. Eh.
Mai faruwa ta faru.
Madalla.
In aka yi abin da za a yi.
Masha Allah.
Yawwa.
To zai ga kuɗi. Idan Allah kuma ya sa ya tsallake yau da zuwa goban, to a cikin satin nan dai. Na san ba zai wuce wani satin ba. Dan
In ma ya ce bai sallama ba, in ɗari ce a ƙara masa.
An gama.
Eh, miliyan 2,100,000.
Ka gaya masa. Dan Allah dan annabi kar isiyar.
A'a, wannan ba matsala.
Na riga kowa shigowa.
Ai tun da ka shiga, ai ba mai sake shigowa.
An gama. Ana an fara addu'a ku?
A ƙwarai kuwa.
Allah Madalla Allah.
Ai a cikin ta muke. Ai tun da muka yi maganar nan ranka yaɗe na dosa addu'a.
A dinga ɗorawa.
Eh.
Tahiyya bakin salihina.
Bakin salihina.
Iyakacin salihina.
To shikenan ranka yaɗe.
Dan in ka zarce to ba zai mutu ba.
Ya? A to na tsaya a salihina.
Madalla.
Eh, A huta lafiya.
Isauri. Madalla.
Madalla.
Madalla. Kaga a bakin kasuwa akwai masu hula kwano. Ka karɓo mun ɗaya.
Ni fa na sha abin da na sha ranka yaɗe, ba ruwa na da wata hular kwano.
Allah.
Wai na yaran?
Eh.
Haba ranka yaɗe.
Wato DJ, sanda nake miki Audi ma baya miki shi wallahi.
Ni dai yana so na, ni na san dukan ku kuna so na.
A'a DJ, na san muna son ki amma ni ina son ki ne ai. Kin gane? Na fi son ki ne fiye da shi.
Ko wallahi da in so ka kai kaɗai gwanda in haƙura da soyayyar ku gaba ɗaya ma.
A'a DJ, wanda dai ki so mu mu biyan sai a zauna lafiya, hakan ya miki? To.
Ni bari in tashi in tafi saboda.
A'a tsaya mana DJ, kar ki tafi. Kar ki damu, yanzun nan zai dawo. Dan na ji a jikina ya kusa ƙarasowa. Yanzun nan za ki gan shi. Za ki gan shi. Kwantar da hankalinki DJ. Yawwa, gashi nan ma ɗan halak. Dama na gaya miki na ji a jikina yanzu yanzu.
Audi na ka dawo?
Na dawo.
Allah, ka dawo kenan Audi.
Na dawo. To ke yanzu dijan mu daga nan yanzu ina ke na zaki?
Zan je gida ne in je in kai wa inna ta wannan kuɗin.
To DJ, ki sauri ki je ki dawo. Mu muna nan.
Kuna nan? A nan zan dawo in same ku?
Muna nan.
Za ki je ki same mu.
Ah, muna nan.
To bari in je gida in muku wanka in dawo.
Yes! Kai, kai.
Bari in je in dawo.
Yau akwai shagali ina gaya Akwai shagali.
Ba ga shagali nan Mun shiga alheri.
Yawwa.
Wato ina gaya ma yawo. Ai ina zuwa da na samu danko na sakar wa ja'ira.
Kai!
Ina gaya maka da ta zuntumo wani ihu. Yip na fice bata ganni ba.
Kace ta da ku Jakar uba.
Kai! Yau raina daɗi.
Nawa ya fi naka.
Ka san abin da nake so matan nan ta gane.
Eh.
Muna mata kara.
Amma ita ba ta ganewa.
Ƙaunar da muke wa yarta. Amma take shigan mana hanci, ta daɗe tana shigan mun hanci, to yau dai.
Fara hukunta ta.
Ai sai mun hukunta ta so 90.
So 90.
Ina gaya ma. Kaɗan ta fara Nawa ya fi naka fari.
na fari daɗi.
Madalla. Aradu da daɗi ko? Me yake damun Bararoji ne? Bararoji.
Iyu, Ibrahim.
Ashe me yake damun ka ne? Lafiya na ganka kayi tagumi?
Wallahi Ibrahim, wani abu ne yake damuna a cikin rai. Wato ina cikin damuwa. Fulani ta ce idan ban je na kamo wannan ɗan iskan yaran guda biyu ɗin nan na kawo mata su ba, za ta rabu da ni. Ni kuma billahi lazi sun gagare ni. Yanzu ban ma san ina zan sa kaina ba.
Haba abokina, me yasa za ka sare? Ai shi yaƙi da maza ake yin sa. Amma kai Bararo ka ɗauki Fulani sai yawo kuke a cikin gari. Wai kana neman waɗannan yaran. Ta ya za a yi ka kama su?
To Arɗo, me kake nufi?
Ai kawai zuba ma ido kawai na yi, amma idan har kana so ka kama waɗannan yaran, to da ni za ka je, domin ni na san hanyar da zan bi a kama su.
Aradun Allah.
Kuma fa ka kawo shawara, Arɗo. To yanzu sai mu tafi.
To mu je, mu je. Iro.
Ka tsaya ka tsare mun wannan kindirmon kafin in dawo.
Yo kai Iro, kai da kake rago da ina za ka bi mu?
Tashi mu je, Bararo.
To, kana ji Iro? Don girman Allah ka kula mun da Fulani.
Fulani tana shiki ko?
Eh.
To.
Idan Allah ya sa na yi jihadi a gurin can da zan je, don Allah kar ka bari Fulani ya auri kowa.
Aradu ba za ta yi ba.
Yawwa, shi ma ya mutu ba aure. Idan ka bari ya aure wani, billahi lazi kai da su, kai da ita din gaba ɗaya baran bar ku ba.
Ya kake magana ta mutu ba ta yi aure ba? Ai ka fara bari mu je mu kashe waccan matsalar ta waɗannan yaran, ta fara jin gamsuwar soyayyarka a cikin zuciyarta tukunna kafin ka yi magana wai ta mutu ba ta yi aure ba.
Aradu kuwa, ku je.
To mu je Arɗo. Ai Aradu ma ni har na ji garmi garmi a jikina.
Ai mu je kawai.
Ai mu je yau sai sun shi bansu.
Aradu, yau a cikin garin nan akwai babban matsala. Kai, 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 hande un boni lalacewa. Aradu Allah ba zan so in ga wannan hukunci ba.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Director Mujahid M Soja wanda nake ɗaukar shirin Jikokin Mai Gari nake gabatar muku da shi, sannan kuma ni ne marubucin wannan shiri. Kada ku manta har kullum ina nan tare da ku masoya kallon shirye-shiryen da ya fito daga kamfanina na M Soja Concept. Muna godiya da irin gudunmawa da kallon da kuke mana a koda yaushe. Kada ku manta domin jin in mun je hutu ko za mu dawo yaushe ne waye da sauransu, kamar yadda kuka ga an sa gasa ta Indomie a wannan season kuma mutane suna ci. Za ku iya bibiya na a page na na Instagram, ku yi searching ku rubuta Real Mujahid M Soja sai ku yi following, ko kuma ku shiga Facebook ku rubuta Mujahid M Soja, ko TikTok Real Mujahid M Soja, a YouTube kuma M Soja Concept. Waɗannan su ne social platforms ɗina da nake amfani da su. Za ku iya following ɗina domin gani ko kuma sauraro ko kuma jin yaushe ne da kuma yaushe ne shirye-shiryen kamfanin M Soja Concept Nigeria Limited zai ci gaba da zuwa gare ku. Muna godiya sosai da irin gudunmawa da kuke ba mu.
Assalamu alaikum salam.
Mommy! Mommy, ina ta miki magana a falo baki ji ni ba.
Tsaya dai tukunna. Ya magana anko da na ce ki tura ma ƙawayena? Duk sun ce ba su samu ba.
Mommy, tun jiya nake ƙoƙarin in tuttura ma kowa ya ƙi dropping. Kuma Daddy ya ce kar in ƙara tambayan ya mama dai sai min data.
Kwantar da hankalinki, nesa ta zo kusa. Kishi ya ƙare, yunwa ta kau. Amma wannan sharhin da na yi miki za ki same shi kaɗai ta manhaja Bilal Sada Sub. Bugu da ƙari a duniyar manhajar data subscription, Bilal Sada Sub shi kaɗai yake da USSD code. Cikin sauri, cikin sauƙi, cikin inganci. A manhajar Bilal Sada Sub kaɗai za ki samu wannan tagomashin.
I love you, Mom.
I love you.
Shi sa nake son ki. Zuciyata ta yi fari, bari ma ki gani yanzu yanzun nan zan je in nemo, bari in shiga App Store. Kai, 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 Mommy, kin yi gaskiya.
Manhajar Bilal Sada Sub mu ne na farko, kuma mu ne warakar ku.
A duniyan bukatunku na yau da kullum, manhajar Bilal Sada Sub mu ne jagaba. Sai kun zo.
Ku lashe manyan kyautuka a gasar mu na garabasan samun nasara da Indomie. Ku tara sana ku kawo ledoji 10 na sabon samfurin Indomie ɗinmu don samun kyautar guda ɗaya mai girman gram 70 nan take. Yawan ledojin da kuka kai duk wata na ƙara muku damar lashe kyaututtuka kamar PS5, iPhone, tablets, keken hawa da sauransu. Don ƙarin bayani, ku garzaya shafinmu na intanet indomie.ng/arewa ko kuma ku bibiye mu a shafinmu na Facebook wato Indomie Arewa. Akwai sharuɗa da ƙa'idoji. Ramadan Kareem.
Wato BBK Data na bani dama in tura ko in karɓa online cikin sauƙi.
Ni ma ba ni da haufi gurin amfani da BBK Data. Ba ta da jinkiri gurin aiki, ga sauri kamar wutar lantarki.
Idan akwai abu guda ɗaya da zai taimaka wa wannan masana'antar tamu ta shirya fina-finan Hausa wajen uploading bidiyo, sharing files, ba na jin akwai sama da BBK Data.
BBK Data tabbaci ne ba hasashe ba.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa. Shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data a kan wayoyi.
Da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
Wannan ita ce ta ne?
Ita ce taka.
To ina ta abokin nan?
Ga ta nan guda biyu.
Wannan ce ta su, to da Allah ajiye masa don yanzu da zan fito ma mun yi magana shi zai zo zai karɓa.
Ba matsala. Eh, sun cika dama da kana irga ina banka. Yanzu wannan ka ɗauka ita ce ukun naka.
Oga Nura. Oga Nura.
Na'am Pretty.
Me zai hana da ka yi wa Oga John magana ya yi waya kamfani a ƙaro mana Indomie noodles? Kaga mutanen karkarar nan suna sa Indomie noodles. Yanzu ma sun daina cin wata taliya ma idan ba ita ba ma. Ba sa cin wata Indomie ma idan ba Indomie noodles ba.
Gaskiya ne. So dama mun yi waya da kamfani sun ce za su kawo mana mota guda.
To gaskiya ya kamata ka yi mishi magana.
Amma yanzu abin da za yi, ki je ki samu Oga John sai ku yi magana da shi.
To shikenan. Bari in same shi dai in ƙara gaya masa. Ka gan shi can yana tunani.
To wallahi kuwa.
Tunanin da ya saba. Ya wuce tunanin wannan yarinyar nan.
To.
Ni wala abin an mamaki yake ba. Bari in je in same shi.
Sama shi kawai, ni zan ɗora lissafin nan. Subhanallah.
Suwaye ku?
Wato kai saboda baka da kunya har shigowa garin nan kake yi kake ma soyayya da budurwarmu ko DJ. Zaka gane baka da wayo yau ɗin nan. Zaka san cewa ka shigo garin nan kana soyayya da budurwarmu DJ.
Pretty, who are they and what are they saying?
They say they are the boyfriends.
Oh, ba ma ka jin Hausa. He.
Tell them that we are getting married, me and Dija, and I love Dija very, very well.
Me ce?
Ya ce shi yake son Dija kuma aurenta yake son yayi.
Au, hana ni fita zaki? Na ce a'a, hana ni fita zaki? Hana ni fita ki Hana ni fita zaki?
Mai gida dan Allah. Allah ka
Kamar ya kan na tafi da su.
Mai gida, wallahi ina son fantekan nan tun na gara na ne, ka taimaka mini.
Na gara ki? Amma ke baki da mutunci ma fa. Ke har akwai abin da zan ɗauka naki zan yi amfani da shi ki riƙe min riga? Yau na tabbatar da tama cewa duk abin da kike faɗa ƙarya ne. Me amfanin ki to? Idan ban ɗauke su na je na sai da su na yi amfani da kuɗin ba, na je na kaiwa wanda zan auri yarsa ɗan son zuciya, da me zan yi hidimar tsakani?
Mai gida, abin da kake ƙoƙarin yin nan ba adalci ba ne.
Lafiya na ga kina leƙe?
Ai na gaya miki, ina shara da aka takarkara aka ɗala min dutse. Shine na shiga ciki da gudu na bar sharar. Wallahi har yanzu gurin bai gama huciya ba.
Dutse kuma, inna?
Kuma gashi nan na duba ko ina ban ga kowa ba. Ga gurin nan yayi kundindin, gashi ya kumbura.
Anya ko inna ba Audi ba ne ba?
Audi kuma? Kenan kina da tabbacin su ne?
A'a, ban tabbatar ba dai, amma ni dai ina zargi.
To abin da za mu yi, ki je ki binciko min, ki tabbatar min da in su ɗin ne. In shi ne ki zo ki gaya min.
Inna ta? Tarbijan. Ai ko zan manta da duk wata soyayya da take tsakaninmu in binciko miki waye wannan abu.
Eh, tabbatar min.
Tarbijan.
Tabdija.
Innan tawa?
Ai kuwa kin ga guri dai gashi nan har yayi kululu.
Inna kar ki damu, bari yanzu nan zan je yanzu zan je in dawo.
Wallahi har yanzu bai baje ba. To.
Ina zuwa.
Ai shi kenan. Ki tabbatar min, kin ji ko? Ai ko in dai su ne. Ta. Ai ban san ma irin hukuncin da zan musu ba wallahi.
Dan Allah dan Annabi ƙaura, kai haƙuri.
Ina gudun? Ai ko ka kai barewa gudu, ni mafarauci ne.
Dan Allah dan Annabi ƙaura, wallahi ban san kai ba ne ba. Wallahi da na san kai ne ma haka ba za ta faru ba. Kuma banda abin ka ƙaura, duk garin nan waye isa ya ja da kai? Dan Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ƙaura.
Sallallahu alaihi wa sallama. Ado, ka gama da ni. Ni ƙaura dogaro na Allah, soyayya ta manzan Allah, biyayya ta uwa da uba, jagora na akan dawa sai baushe ko gobe. Tashi Ado, bi wata da wajewa da kai. Amma wani ne ya gaya ma lagona ko Ado? Ga da wajewa, kwantar da hankalinka, ai ka faɗo bango. Kawai dai sharaɗi ne wanda in za ka iya ɗauka.
Wallahi duk sharaɗin da za ka faɗa wallahi zan yi shi.
Yaran nan, ka yi musu dabara, ka kawo su a inda nake, in zartar musu da hukunci.
An gama, zan je in same su, ko in kamo masu in kawo maka su, ko kuma ina ganin su in ba za su abin nan ba in zo in kira ka in kai ka gurin su.
Eh, ka yi kyan kai, ka bar su a wani wajen ba ka zo ka gayan, saboda 'yan iska ne, in suka gane kai ne za su iya ma ido ɗaya ko su tsaga ma hanci. To ba matsala Ado. Amma Ado, in ka saba mu alƙawari sai na sa ka abu sai ka kwana zan kwance ka.
Na yadda, na yadda.
To shikenan, je ka.
Eh, na yadda.
Ka gaba gidaje. Ya kuma haka? Eh, na tuna kitsan damisa na shafa, dole ka gigice yi nan da bismillah. Eh, an gaya ma ana shiga dawa don ƙarya ne. Kitsan damisa ƙarya ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki yi haƙuri Kubura. Cuta ba mutuwa ba ne.
Allah ya ji kansa da gafara, Allah ya masa rahama. Allah ya ji, yaushe mutu ne?
Ka san bai da lafiya ne? To ai ba mutuwa yayi ba.
A ba. Eh? To ai na ɗauka tunda dai Allah ya sa ya tsufa ko kuwa ga rashin lafiya, ai ba mamaki mutu. Kin ji ku bar da wani abu. To amma an ce ya mutu. Malamai suka ce kullu nafsin za'iqatul mauti. Kin ji duk mai rai mamaci ne.
Daman kai nake jira. Ka shigo sai in tambaye ka, zan je duba shi.
Allah sarki. An sa masa wani abu, an tuba masa abun nan na hanci haka?
Wai ubana kake fatan ya rasu?
A ya zan ce ya mutu Kubura? Ubana ne fa. A'a. Wannan ƴar uwarku ce wannan?
‘Yar uwata ce, santa kake yi?
Allah sarki. Ita ce za ta kula da yaran gidan nan kenan.
Tashi mu je tun da ya bani.
Ku yi hanzari ku tafi.
Tashi tun da ya bani mu tafi.
An sa masa wani abu a nan? An sa masa wani abu a nan? Na ce uban naki ya mutu sai me? To wannan tsohon ma dan shegiya. Sai ka ce zurzurin duniya. Allah ya sa ya mutu, Allah ya sa ba zai wuce la'asar ba ɗan shegiya. Kin ji wani
Dan Allah bar dai, in dai ba so kake ka kashe ni ba, dan Allah ku yi haƙuri ku rabu da ni haka. Na wahala.
Kakka damu. Ba wani abu za mu yi ma ba. Ai mu yanzu normal mun zama ɗaya. Amma ka gane?
Eh.
Kawai duk inda yaran nan suke kawai ka goga mana inda suke. Idan muka tane kawai normal.
Wa Ya'u da Audi?
Ƙwarai kuwa.
Ha ba ni tun yaushe mun yi hand over da su, ni ma ai sun samu budurwata sun harbe ta da danko. Ba ma tare da su yanzu kwata-kwata.
Wato kana nufin kai ma aiki ya biyo ta kanka. Ka shiga kenan. To bara ka ji in gaya maka, kaga dai duk garin nan kowa ya san tare kake da su, kuma ka fi kowa sanin su waye su.
Gaskiya ne.
Da haka yanzu tafiya za ka yi yayin da ka gan su, a duk inda gan su kawai ka diddiƙo ka zo ka same mu ka goga mana. Idan muka tane mu kuma kaga ka zama ka sallata, za ka cika ranka ba babbaka, sannan kuma za ka ci tuwonka ba gaya a ciki.
Ko baka ji ba ne? Eh, a'a, eh, na ji. To ba matsala. Naji.
Kai ware.
Barde, barde sa'a ne barde. Ko ku nutsu ko ku yi karo da barde.
Dijanmu? Wai yana kai kina ta cikin farin ciki ne, wai me yake faruwa ne?
Wallahi wani ne ya sa ni a cikin farin ciki.
Wannan kuwa ne ne shi Dije? Ya sa ni farin ciki.
Wallahi wani ne ya salallaɓa ya je wa innata danƙo. Ai da zan ga wannan wanda ya mata danƙon nan. Da na so shi sosai saboda dama haushinta nake ji.
Ai DJ yana gaya miki wanda ya harbin nan. Ni ne. Ni ne nan. Ni. Ba na son ka dinga min. Mal to waye ya harbin? Ni ne. Kin ga DJ, da ban ba da shawara ba ta ya za a yi harbin nan wai? Wai tsaya, kin tuna sanda kuna tare na ce muku ina zuwa? Ai san na je na kewaye, ina zuwa na gaya miki na salallaba na salallaba ina zuwa na ganta tana shara. Na samu na danka mata dankon nan. Da ta sandama wani ihu. Na zura da gudu. Na san ashe abin zai saki farin ciki ban sani ba.
Da nishaɗi.
Wayyo, daɗi kashe ni.
Abin naku ya zama iskanci ya wuce kan kowa ya koma kan innata. To wallahi daga yau ba ni ba ku, ba na son ku, daga yau ba ni ba ku, ba ni ba ku.
Daji DJ, DJ.
Sadiyar le. Halimatu Sadiya. Halimatu Sadiya.
Na'am.
Shi kina ciki. Halimatu Sadiya. Na son ga kin saka kayan kina leƙowa ba abin da nake gani irin na ya saca. Me yake kallo ne? Da Allah ba ta nan wallahi. Ta tafi unguwa. Ko ba ta da wuri ba.
Ba ta gida
Ba ta gidan wallahi tallahi.
To ka fita harkata dan Allah, kowa ya harkansa a gidan nan saboda ka ci min mutunci. A gaban matanka ba abin da baka man ba, kamar ni mai gari ka sani in mata wanki a cikin gidan nan. To ko a birni ma wanki nake bayarwa wallahi.
Sadiyar la kenan. A Sadiyar la kenan, barki ji in ga miki gaskiya. Idan ba a yi wannan shikimar ba, kin gane ko? Ai zaman naki ma a nan gidan ba zai yiwu ba. Ba neman saki a sa miki hannu ba.
Kuma fa haka ne to, amma dai baka kyauta min ba ai ka sani ko?
Shi isa nake miki wannan dan sa hannun ya samu. Wallahi Sadiya ne na san rubutun nan na ƙarshen nan nake ina burge ni billahi lazi. Bude mu gani. Bude mu gani. Na ya saca.
What?
Eh, na ya saca.
Na ya sata kuma NYSC ne ai.
Allah sarki, Allah sarki.
Bari in ɗauko takardar.
A'a, mu je ɗakin mu sa miki a ciki.
A ɗaki kuma?
Dan Allah ki fahimci bayani na. Ba sa miki hannu zan yi ba ne? To mu je ɗaki. In ɗauko biron in dankara miki hannu. Ki kama gabanki. Ko ba ki gane ba ne? Ba ta nan nace miki dan Allah.
Ba wani abin yadda ba ne Kubura, yanzu nan zakila ɓoyewa ma ta yi.
Ba wani abu wallahi. Ham! Mu je in sa miki hannu. Kadiran wa maridan wa alaman wa hayya. Ina biran. Ah ke!
Wato Ya'u, ina gaya ma fa har yanzu akwai ragowar magauta fa wanda ba su ƙyale mu ba, ba su daina bibiyan mu ba fa har yanzu.
Ai babban maƙiyin mu ina gaya maka wannan ɗan baturen.
Kai!
Na rantse da Allah buri na bai wuce kawai in ga ya bar ƙauyen nan ba.
Na rantse da Allah kuma sai ya bar shi.
Dolansa.
Dolansa kuma wallahi da shi nake kwana, da shi nake tashi a kokon zuciyata. Na rantse da Allah ba za mu ƙyale shi ba.
Ai ina gaya ma Audi, kaga sarkin bulala da Illu da abokinsa, na rantse da girman Allah mutanen nan kai wasu ma na manta da su.
Eh, ai ka ƙyale su, ina nan ina ta nazari, ina ta tunanin abin da za mu musu. Ka gane? Kuma ka san ba ka san maganar nan ba ta taɓa shuɗewa ba. Me ma abin takura da wani abu nan? Ai kawai ka bari idan mu idan su wallahi sun shiga uku. Tabɗe ta.
Kai Allah ya kauda bacin rana, amma sarkin bulala da sai ya cakwat.
Kai So 90.
ina gaya ma. A
wallahi ba za mu ƙyale shi ba.
Idan ka san doka.
Ni abu mamaki ma yake bani.
Kai abun ma fa da renin hankali fa.
Dan bature.
Wai ka zo ka baro wani gari. Ka baro ga wani gari ka zo har ƙauyen mu ka mana sinacin.
To me ya faru?
Wa ya sani? Ba ma ya san me ya faru.
Ko dai sanyi muka yi ne.
Da walakin.
To.
Ko don
baya aiki ne sosai mutane wasu ƙoƙarin a dinga.
A'a, kuma da ke da na gaya miki haba ke tsoron ke fiye tsoro wallahi tallahi. Ba za ta dawo ba sai dare wallahi tallahi na gaya miki haba dan ya rasulullahi. Ai inna lillahi.
Kamar murya mai gari nake ji a ɗakin Sadiya.
Ke da ke sa a sa miki hannu ba sa ki a sa miki hannu mani. A haba dan Allah. To kwantar da hankali. Ba wani abu. Kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Make make daga tsakan nan. Make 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 tsakan nan. Make tsakan nan.
Me ka ɗakin Sadiya?
Tsaka. Tun daga masanin Juma'a da ta fita ta rara ko ta rara ko kasan kan nan ta cikin ɗakin ki. Ina ya ba Allah babu ya Allah na rara ko ta daga ɗaki. Sai ta cikin Na ce to yarinya tana hannun amana a hannunmu.
ɗaki. Ta faɗo nan ni kuma.
Mu ba ta tsaka ta cije ta. Ta jefa mu a masifa.
Wallahi na ma ɗauka ke ne na san ki da
ke. Sarki na make tsaka kin kashe ta?
Na kashe ta, ta haura ta sama, bindin ta sai ya faɗo.
Yau to ke ma bindin ta ma ya faɗo ƙasa. Bu!
Ku ci gaba da kallon series ɗinmu Jikokin Mai Gari a M Soja Concept YouTube channel misalin ƙarfe 8 duk daren Juma'a.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Darakto Mujahid M Soja, ni ne nake ɗauka wannan shiri na Jikokin Mai Gari. Za ku ga katan-katan na Indomie ga kuma motar daga kamfani. To akwai gagarumar kyauta ta musamman. Kamfanin Indomie suka ce a sanar da makallata kuma masoya kallon shirin Jikokin Mai Gari cewa duk ƙarshen kowanne episode akwai gasa ta musamman da kamfanin zai sa, amma yaya gasar za ta kasance? Yadda gasar za ta kasance, da fari za ku shiga Facebook ku yi searching Indomie Arewa, ku yi following sannan ku danna musu like. A nan ne za a dinga gabatar da wannan gasa. Sannan duk satin da aka saki episode za a jero tambayoyi guda uku ta ƙarƙashin wannan shafi na Indomie Arewa da ke Facebook. Za ku shiga comment section ku zayyana amsoshin tambayoyin da aka yi, wanda ya samu nasara za a zaɓi mutum guda biyar suna da kyautar kwalin Indomie kowannensu. Kowane sati za a mori garaɓasa. Allah ya ba wa mai rabo sa'a.
Masoya product ɗinmu Hips Ultra Shine Formula na gida Najeriya da na waje, Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, mu Hips Ultra Shine Formula gida ne na magungunan gargajiya kamar maganin sanyi, maganin istimina'i, hypertension, diabetes wato shuga kenan da sauran magunguna. Sannan in aka koma ɓangaren fata, skin care kenan, ba a bar mu a baya ba. Muna sayar da turarurrukan wuta, muna sayar da maganin silimi, muna sayar da maganin support da attack, wato mata waɗanda suka shayar kenan suna so su gyara, muna da maganinku. Sannan muna da turarurrukan wuta, muna da su humura, muna sai da kayan kicin. Angwaye ina kuke? Ku zo mu Hips Ultra Shine Formula mu haɗa muku lefe. Uwayen amarya kuma kayan kicin kowane iri kuke so akwai, akwai hijabai, akwai dogayen riguna, akwai mayafai made in Nigeria. Kar ku manta masoyanmu, Muhibbat Abdulsalam 'yar mun gada ce, mu da kanmu muke haɗa magungunanmu da kanmu, hatta skincare da kaina nake haɗawa. Turaren wuta da humra ma ba a banna a baya ba, saboda ni maganin gargajiya gadon sa ne gurin mahaifiyata, Allah ya ji kanta da gafara. Mu muke haɗa komai da komai a gida da kanmu, kuma alhamdulillah duk wanda ya siya yana dacewa. Idan muka koma ɓangaren kayan gyaran aure kuma, wato ina nufin muna da kayan mata, muna da kayan maza na gyaran azarum original gidigongon wanda da kaina na haɗa. Itatuwanmu na Yarbawa, ale, tanko tanko, gbangban, sukuronje, name it, a Muhibs Ultra Shine Formula. Muhibs Ultra Shine Formula mun kware a online business. Ana samun mu akan WhatsApp da namban da za ku gani akan screen. Babu inda kayan mu baya zuwa, nationwide ne, Najeriya ne da wajen garin Najeriya. Mun gode. Name it, Muhibs Ultra Shine Formula ta ku ce a koda yaushe. Taken mu, ku bulbulo mana kuɗi, mu bulbula muku kaya. Mun gode.
Assalamu alaikum. Sunana Fatima Saraki. Ina mai gabatar muku da katafaren shagonmu, wato Asad Herbal Supplement and Spa.
Shagon da babu kamar sa wajen samun muku magunguna na matsalolinku, musamman ga maza. Mun tanadar muku magunguna kamar Diman domin magance matsalolin rauni wajen biyan buƙatar iyali. Ginseng Candy Tablet domin mutanen da suka manyanta kuma ba sa gamsar da iyalinsu. Domin magance ciwon suga diabetes, mun tanadar muku Glucofuro domin waraka daga cutar gaba ɗaya. Muna da Men Fertility Tablet domin magance matsalar haihuwa ga maza. Muna da Golden Seeds da System domin magance cutar infection da matsalolin da suka shafi koda. Muna tallata muku magani na musamman, wato mai gayya mai aiki Digiri Combo, wanda kamfanin Asad Herbal Supplement ya samar domin raba ma'aurata da kowane irin nau'i da sanyi ya haifar.
Hausawa sun ce mace sai da gyara. Ina wa'inda suke fama da ƙiba, sun sha magunguna kala-kala bai yi musu ba. Ina wa'inda suke fama da rama, suna so su ga sun haɓaka sun yi ƙiba. Ina wa'inda suke so su ga sun gyara shape ɗinsu, su ga sun yi mama, sun yi duk abin da suke so, to ku garzayo Asad Herbal Supplement. Kamar yadda kuka gani, muna aikin gyaran jiki. Muna wankin fuska wato facial, sannan muna manicure wato wankin hannu, sannan muna pedicure, muna wanke ƙafa kenan. Duk yadda fatar ka ta lalace, idan ka zo Asad Herbal Supplement za mu gyara maka ita. Muna cire ƙurajen fuska da duk wani datti na fuska. Muna yin massage, mun tanadi kayan aikinmu na zamani wanda suke gyara jiki wanda ba za ku same shi a wani guri ba. Ga mutanen da suke cikin birnin Kano, muna home service.
Asad Herbal Supplement ba ta tsaya iya tallata muku magunguna ba, tana ƙara tallata muku ingantaccen mashin ɗin da yake magance matsala na ƙanƙancewa na al'aura. Ga masu buƙatarsa a duk inda mutum yake, mukan iya aika mutum sako.
Muna nan a garin Kano, Zoo Road Total, opposite Gidaje Plaza, sannan muna aika kaya a duk inda kake.
Sauƙi Kano Data, afuwa Kano Data.
Kada ka ɓata lokaci, data mai rahusa tana jiran ka a Kano Data.
Za ku samu data mafi sauƙi da rahusa a Kano Data.
Data ce mai inganci wacce za ku jima kuna amfani da ita.
A cikin app ɗinmu na Kano Data za ku iya siyan airtime.
Za ku iya biyan kuɗin wutan NEPA ta cikin Kano Data.
Muna da ɓangare na subscription kama daga kan DSTV, GoTV, StarTime da dai sauransu. A cikin Kano Data za ku iya biyan kuɗin exam, WAEC and NECO.
Abin burgewa, za ku iya yin magana da customer service ɗinmu domin magance matsalar ku nan take.
Sauke app ɗin Kano Data daga Play Store ko App Store.
Sauƙin sabis kuma ga rahusa.
Muna da ɓangare na Alfa wanda za ku yi kira a duk inda kuke a faɗin duniya.
Za ka iya siyan datan Smile da tsarin kira duka a farashi mai sauƙi.
Ina waɗanda suke ƙasashe kamar haka: Kamaru, Nijar, Chadi da Libya da dai sauransu.
Za ku iya siyan data a duk inda kuke ta cikin Kano Data domin ku aika wa wanda kuke da buƙata a duk inda yake.
Domin kodumo da shaƙatawa da nishaɗin.
Kano Data, a Kano Data ka sai data, airtime Kano Data, a siyan kati Kano Data, a mita ta wuta.